Ga Ramadana ya zo mai tarin falala da alkhairai, mai himma mu kwashi rabo a ciki na saba da ƙaidi ba.
Ga Ramadana ya zo mai tarin falala da alkhairai, mi himma mu samu rabo a ciki na saba da ƙaidi ba.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، جماعة السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A ci gaba da watan tattaunawa da muke a ƙarƙashin watan guzurin mai azumi a wannan tasha tamu mai albarka, tashar watan Wisal Hausa TV. Idan jama'a ba su manta ba, muna tattaunawa ne akan watan ladubba na abin da ya shafi mai azumi da abubuwan da a cikin ladubban suke kula da su wajibi ne da abubuwan da kula da su ba wajibi ba ne. Mun yi magana jiya akan, idan jama'a ba su manta ba, karatun da ya gabata mun yi magana akan kwaɗaitarwar da magabata ke majunansu game da abin da ya shafi shine nisantar duk watan abubuwan da cinsu ko shansu watan zai kawo lalaci ko kasala ko nauyin jiki ko kuma yawan bacci. Saboda watan azumi wata ne na azage dantse don yin aikin da zai samar wa bawa kusanci watan zuwa ga Ubangiji. Kun ga dare lokaci ne da Allah da kanshi ya ce waje alnan laila libasa waje alnan nahara ma'asha. Amma tare da haka a watan azumi musamman a goman ƙarshe, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya nisanci wurin kwanciyarsa, ya ɗaura zaninsa da kyau don tsayuwa tukuru wurin yin sallah, haka ya tada matan shi da 'ya'yansa da waɗanda ke cikin gidansa. Dare kenan bare rana, saboda watan azumi wata ne na ana son watan riɓanya ibadun da aka saba yi a watannin da suka gabata kafin shigar azumi. Bayan wannan muka bayyana cewa halartar wuraren alheri kamar dai wuraren tafsirin Alkur'ani, wa'azuzzuka, lakcoci da ake yi da muhadarori da galibi ake yi. Da yawa al'ummar musulmi za ka ga ba sa samun dama na halartar wuraren karatuttuka da ake bayan sallar asuba ko kuma da ake tsakanin magariba da isha'i ko wasu wurare da ake yin karatu tsakanin azahar da la'asar. Irin wa'azzuka da ake na gunduma ko na unguwa ko na ƙaramar hukuma ko na jiha ko na ƙasa da ake gaba ɗaya, za ka ga galibi mutane ba sa samun halartar zuwa. Idan ka kalli masu halartar irin waɗannan karatuttukan da waɗanda ba sa halarta, to za ka ga waɗanda ba sa halarta sun ninninka ninkin ba ninkin. To amma idan watan azumi ya kama, so ake kowa a tattaru a zo a haɗu a ji maganganun Allah, a ji maganganun manzan Allah, a ji maganganun sahabbai, a ji maganganun tabi'ai, a ji kalmomi na ilimi daga bakunan malamai ta hanyar tafsirin Ƙur'ani da suke yi da wa'azuzzuka da lakcoci da muhadarori. To a nan ne nake son wata ɗan tattauna wata magana. Matsalar ita ce a yau kuma watan abin yana neman ya zama watan ba kan gado. Matsalar watan tafasir ɗina ya kamata a ce watan amfani da ake yi da azumi don yin tafsiri na Alkur'ani da mu jama'a da kuma su masu yin tafsiri malamai, ya kamata a ce a tsaya a yi abin kan gado don kar ya zama kowane ƙauye, kowace unguwa a ce su ma suna haɗuwa wai su tafsiri kuma su ƙoƙarin tara kuɗi su ce a je gidan talabijin ko gidan rediyo a riƙa sa tafsirin nasu. Watan duk wanda zai fassara Alƙur'ani da buƙatar ya ji tsoron Allah, ya kiyaye cewa Wannan magana ko tafsiri ko kuma bayani da zai yi ƙarƙashin Ƙur'ani yana wakiltar watan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne da yake wakiltar watan Allah wurin isar da saƙo da manufar Allah akan waɗannan ayoyi. Da haka ko da unguwa ko da a ce ƙauyenku an haɗu, ai kai ma sai kai mana tafsiri, mu tara kuɗi mu sa a gidan talabijin ko mu tara kuɗi mu sa a gidan rediyo. Ka ji tsoron Allah, wane ne ya koyar da kai tafsirin Alƙur'ani? Ka kuma san ƙa'idojin da malamai suka aje na sai an cika ya kamata a yi zaman karantar da mutane Alƙur'ani? Kuma yaushe za ka je ka yi tafsirin Alƙur'ani har a ɗauka a ce a je a sa a gidan talabijin ko gidan rediyo? Da yawa za ka ga wasu ɓarna ce tafsirinsu. Kuma ya kamata a ce al'umman musulunci, musamman mu ahalu suna irin ƙasashen nan namu, watan matsaya mai abin tsari, saboda watan shi Alƙur'ani ba manufar da ta sa kaɗai Allah ya saukar da shi shine a ce an karanta sa ba ko an sauke sa. A'a, a karanta sa ne manufar farko, sannan a tsaya a yi masa kyakkyawar fahimta, sannan a ɗauke shi daga haka a sa a duniyar aiki. To idan ka kalli galibi tafasir da ake yi, watan tafsirorin Alƙur'ani da watan yau akan yi, akan sa a gidan rediyo ko talabijin 24 hours. Yanzu akwai jihohin da za ka ji tafsiran Ƙur'ani na malamai daban-daban ake sawa. To amma abin da ya kamata watan tsakanin mu da ake wa tafsiri da su malamai da ke yin tafsirin, abin da ya kamata dukan mu tsaya mu kalla shine watan tafsirin nan da ake na Alƙur'ani tsawon wata ɗaya, wai idan azumin ya wuce wane canji yake kawowa shi tafsirin? Galibi za ka gaba canjin da yake kawowa. Duk yanda ka san mutane na mu'amala ya junansu, yanda suke gudanar da harkokin addini kafin watan azumi ya kama, to idan aka yi tafsiri a wannan watan gaba ɗaya yana wucewa, za ka ga babu abin da ke canzawa na mutane, sai su koma kuma yanda suke. Shi kuma Alƙur'ani, kamar yadda na ambata, lallai ne a karanta sa, lallai ne a tsaya a kalli watan waɗanna dunkulallun saƙonni ne ayoyin da ake karantawa watan suke son su isar mana. Sannan yaya za a yi mu ɗauki wannan dunkulallun saƙonnin da ayoyin suka kawo mana mu sanya su a cikin aiki watan kai tsaye? Saboda ya jama'ar musulmi, yau zai zama abin takaici ga ƙur'ani ko dai kaga wasu na karantawa amma ba sa mai da hankali wurin fahimtar ma'anarsa, ko kuma ana karatun ana ƙoƙarin fahimtar ma'anar amma ba ɗau ƙur'ani a sanya shi a cikin duniyar watan aiki ba. Shi kuma Allah cewa yi kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru, ya ce ayatihi wal yatadhakkara ulul albab, ko kuma watan kitabun anzalnahu ilaika, wannan wani irin littafi ne Alƙur'ani da muka sassaukar da shi zuwa gare ka, liyadabbaru ayatihi, don su tsaya su kalli saƙonnin da watan ayoyin ke ɗauke da su, wali ya tazakkara ulul albab, don ma'abuta hankali, ma'abuta sanin ya kamata, watan don su faɗaka su wa'azanta, don su ɗauki wannan abin da suka karanta suka fahimci saƙonsa su sanya shi watan a cikin aiki. Ya jama'ar musulmi, yau da yawa mutane kan haɗu watan ana yin tafsirin Alƙur'ani. Idan aka gama tafsirin, za ka gama ana tafsirin ana dariya, ko ana da an gama tafsirin za ka ga kawai mutane dai an zo tafsiri. To wallahi malamai a canza tsari. Manufar aiko da Alƙur'ani ba haka ba ne. Manufar aiko da Alƙur'ani shine a karanta sa ɗin, a yi tadabburinsa, shine a ɗauke shi a sanya a cikin aiki. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kamar yadda ake samun wasu malamai na bayani, annabi ya iske su kuma cikinsu ya tashi, ya iske su da wasu irin murɗaɗɗun hali, murɗaɗɗun watan ɗabi'u marasa kyau, zalunci, danniya, murɗiya, duk ɗabi'u marasa kyau za ka ga galibi watan kanshi suke. Amma shi Allah ya ƙi yarda annabi ya hau kan turbar da suke. Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri, yace fattabi'ha wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun innahum lan yughnu anka min Allahi shay'a Wa inna zalimina ba'duhum awliya'u ba'd wallahu waliyul muttaqin. Ashe duk ɗabi'u da halaye da annabi ya same su a kai, Allah ya ƙi yadda ya bar annabi watan ya hau kan wannan ɗabi'u nasu. Allah sai ya amfani da Alƙur'ani wurin canza watan annabi sallallahu alaihi wasallam. To annabi sai ya ƙi yadda ta hanyar wannan alƙur'anin, ya ƙi yadda sai daga ya ɗauke su ya ɗora su a duniyar watan yin aiki da abin da watan shi alƙur'anin nan watan ya zo da shi. Wannan ya sa jama'ar musulmi watan sahabbai sai annabi ya mai da su da ka kalle su watan sai kaga kamar ayoyin alƙur'anin da ka karanta ne ɗazun, watan aka mai da su suka zama mutane suke gudanar da watan rayuwa akan haka. To manufar da ta sa kenan ake tara mutane wurin yi musu tafsiri, kuma ana tara mutane ne ana musu tafsiri a watan azumi, domin watan azumi wata ne na zuciya na karaya, hankalin musulmi na samun natsuwa saboda wannan ibada. Sannan ɗabi'u da halaye watan suna canzawa, ɗan adam na samun kusanci zuwa ga Ubangiji a wannan watan fiye da sauran watanni. To idan aka yi amfani da wannan wata aka ƙara canza tunanin ɗan adam, to wannan aikin da aka yi zai taimake shi tsawon watanni 11. Na 12 da zai dawo sai a ƙara kuma ɗan gyara, a ƙara ɗan sabisis ɗinsa, ɗan garan bawul haka, ɗan panel bitin. Allah ka shiryar da mu. Don haka su magabata suna ɗaukar cewa watan fahimtar ma'anonin Alƙur'ani da kuma aiki da shi, ƙin yin haka to yana daga cikin fararrun abubuwa waɗanda watan daga baya ne al'ummarmu watan ta hau kai. Saboda watan a yau al'ummarmu ta taƙaitu ne kawai akan abiya ko kuma a haddasa ba tare da ma abin kyakkyawar fahimta ba. An tambayi Imam Malik, yana nan a cikin muwaɗɗarsa, cewa watan Imam Malik ya ruwaito a cikin muwaɗɗarsa cewa lallai Abdullahi ɗan Umar ya yi zaman hadda ta Suratul Baƙara shekaru guda 8, yana ƙoƙarin koyanta da sanin ma'anarta da ɗaukar ta ya sa ta a duniyar aiki. Kuma jama'ar musulmi, idan dai fa kawai tara mutane za a yi tafsirin Ƙur'ani, kowace unguwa kawai ce suna yin tafsiri, to tsakani da Allah ya saba wa manufa na tara mutane a karantar da su littafin Allah. Shi da Allah ya aiko da Alƙur'ani wa annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ba haka yi ba. Yanda manzon Allah yi da Allah ya aiko masa Alƙur'ani, to sai ya karanta shi. Annabi ya ma abin kyakkyawar fahimta ta hanyar cusa mai shi da Allah yi. Sai kuma su sahabbai annabi ya karantar da su, ya tsayaye musu bayanin ma'anonin abin da ƙur'anin nan ya ƙunsa. Sannan annabi ya tsaya tsayin daka wurin ganin sun sa watan abin da ya karanta musu, ya musu bayani, suka fahimci ma'anarsa, suka sa abin watan a cikin aiki. Wannan ya sa kuka ga Allah ya ce ya yarda da su, ya ce kuma sun yarda da shi. Wannan ya sa Allah ya ce ya ɗau watan stamp na tsoron Allah ya buga a kan zuciyarsu. Wannan ya sa fa Allah ya ce ba su canza ba ko ɗugu har suka bar duniya. Wa ma baddalu tabdila wa alzamahum kalimatat taqwa wa kanu ahqqa biha wa ahlaha. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ce radiyallahu anhum wa radu an. To ai ba su samu waɗannan matsayi ba sai dan watan tsayuwa da suka yi wurin yin aiki da Alƙur'ani. Kuma jama'ar musulmi, idan yanzu musulmi bai fahimci wannan Alƙur'ani da Allah ya aiko mana da shi asali dan a aiki da shi ba ne, to ya zama kenan mun fahimci shirme, mun fahimci bakwai, mun fahimci akasi. Lokacin da mutum ke da ɗa mai hali, mai rufin asiri, mai wadata, sai mahaifinsa ya rubuto masa takarda cewa gashi ina da buƙata, gidana ya rushe, ka aiko min da kuɗi don a tada a gyara aikin ginin mu koma cikin gidanmu. Aka kawo wannan takarda aka baka a matsayin na ɗansa, ka karanta ka fahimta, amma baka aika mai da kuɗi ya gyara gidan ba, ya ta zama a titi, kuma an san kana da wadata. Yanzu kasancewar ka karanta wannan takarda, kasancewar ka fahimci abin da ta kunsa, baka aika da kuɗi ba, wannan karatun da fahimtar da kai ma takardar tana da wani amfani a wurin mahaifinka? Da ka karanta ta da kyau, da ka mata kyakkyawar fahimta, to ina tabbatar maka Da ka aika da mahaifin naka wannan kuɗin. Wannan yasa watan Sufyanu Sauri, watan Allah ka ji kansa da rahma, yake cewa laisa fi kitabillahi ta'ala ayatan ashaddu alayya min qawlihi tabaraka wa ta'ala. Ni a littafin Allah babu wata aya da tafi damuna in na karanta, tafi tsanani a kaina in na karanta ta, kamar wannan magana da Allah a Ƙur'ani yake cewa ya ayyuhallazina amanu, ya ahlal kitabi lastum ala shay'in hatta tuqimu Taurata wal injil. Allah ya ce ya ku watan waɗanda aka ba littafi, watan Yahudawa da Kiristoci, ya ku ahlal kitab lastum ala shay'in, a wurin Allah fa ku ba wata tsiya bace, ba kan wani abu kuke ba, ba ko kusa matsayinku ba wani abu ba ne a wurin Allah. Amma di ba ka ga Ubangiji sai da ya ce ya fifita su Yahudu akan da yawa cikin talikai, har sai da suka raka ɗaukar cewa su 'ya'yan Allah ne, nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu. Kai sai da ta kai suna cewa, laisa alaina fil ummiyina sabilun. Di ba ka ga suka ce su kaɗai Allah yake so, watan su kaɗai ne Allah zai sa aljanna, su kaɗai ne Allah ya damu da su. To amma sai da ta kai Allah kuma ya ce musu lastum ala shay'in, ku ba wata tsiya ba ce, me ku hatta tuqimu taurat, sai in kun tsayarwa Allah da yin aiki da attaura wal injil. Shine Sufyan Sauri yake cewa a tadari ma iqamatuha, ka kusan me Allah ke nufi da tsayar da attaura? Ya ce fahimuha wal amal biha, tsayawa a fahimce ta, a yi ma Allah kuma aiki da ita. Ya jama'ar musulmi mu sani wallahi kamar yadda Sufyan Sauri ya fahimci, watan Sufyan Sauri yana cikin gwaraza, yana cikin baradan watan mazan jiya, cikin waɗanda suka gabace mu bayan sahabbai, watan a wurin yi wa Allah wannan addini. Kaji yadda ya fahimci Alƙur'ani. Wata aya ce fa wadda Allah ya magana kan Yahudu da Kiristoci, Allah ya ce musu ba wani abu ba ne ku har sai kun tsayar da attaura da injila. Wannan yasa Allah ya ce masalul ladina humilut taurata thumma lam yahmiluha kamasalil himari yahmilu asfara. Ga dai littafai muna ɗauke da su kullum da yamma da azumi ko bayan asuba ko da safe, kowa zai ɗauko littafi a ta wurin tafsiri, amma kuma ba a aiki da abin da aka jiyo a wurin tafsirin. Allah ya ce waɗanda suke haka kamar fajakuna ne, kamasalil himari yahmilu asfara. Allah ya ce bi'isa masalul qaumin ladina kazzabu bi ayatillah wallahu la yahdi alqawma zalimin. Ashe kun ga wannan zaluntar kai ne, rashin kyautata ma kai ne, tsayawa da irin wannan tunani watan na ƙin yin aiki da saƙonnin ayoyi na Alƙur'ani, sai dai mujarradin karatunsu kawai, sai dai watan a ce an fahimce su amma ba za a sa su watan a duniyar aiki ba. Da haka ya jama'ar musulmi sai mu yi ƙoƙari mu ga watan mun canza tunani game da mu'amalantar Alƙur'ani. Lallai kamar yadda na ambata, Ibn Taimiyya yana cewa duk wanda bai karanta Alƙur'ani ya ƙaurace ma Alƙur'ani, duk wanda zai karanta baya tadabburi ya ƙaurace wa Alƙur'ani, duk wanda zai karanta ya tadabburi ba kuma ya sa shi a duniyar aiki, wannan shi ma ya ƙaurace ma Alƙur'ani. Allah muna roƙon ka sauƙaƙe mana fahimtarsa, ka sauƙaƙe mana karatunsa, Allah ka sauƙaƙe mana sanya shi a cikin watan aiki. Ina ganin dacewar mu tsaya don zuwa hutun rabin lokaci, sai kuma mu dawo insha Allahu. Fa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.